Allah ya ce hakika wallahi manzanni mu sun zo don su ma Annabi Ibrahim albishir.
قالوا سلاما.
Sanda suka zo wajen shi, wato sai suka yi sallama. Kun gane, a Islam a nan idan mutum ya shigo yana iya cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya sa alif da lam. Ba ya cewa salamu alaikum, wannan is a wrong. Assalamu alaikum shine mai kyau, za a ma good. Salamu alaikum shi ma wrong. Ina fata an gane. In a jarabawa ne a class kana yi ma teacher ya baka assignment, in za ka rubuta shi ka sa alif da lam ɗin, assalamu alaikum. In kayi wannan kayi sallama daidai. To sai suka yi mishi sallama, shi ma sai ya ba su amsa. Me ya faru?
قال سلام.
Ala salamu, wato kamar ya ce amincin Allah kuma ya tabbata gare ku.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Bai gushe ba, wato sai ya zo musu da naman maraka, wato sai kwana 3 suka yi. Ibn Kasir ya ce kwana 3, 3 days suka yi a gidan Annabi Ibrahim. Kuma sun same shi ne a ƙasan Falasɗin. Falasɗin ita ne babban ƙasa ce, amma yanzu in kana so ka gane, bari in geography garin kaɗan. Falasɗin tana makwabtaka da Jordan. Falasɗin tana makwabtaka da Isra'ila. Amma da sunan ƙasan Sham ne duka, da Isra'ila da Jordan duka ana kiransu yankin Sham ɗin ne. Amma yanzu an raba shi. Raba shi da suka yi, malamai suka ce to wannan ƙasa ɗin sun samu Annabi Ibrahim ne a ƙasar Falasɗin. A ina suka samu Annabi Ibrahim? A wani anguwa? Suka ce an sami Annabi Ibrahim a wani anguwa wanda ake kiran shi Baitul Laham. Baitul Laham ɗin, Annabi Ibrahim ne ya sayi gona a hannun, har da sunan mutumin da ya sayi gonan. In ku samu Albidaya na Ibn Kasir, za ku ga sunan mutumin da ya sayi gona a wajen shi. Saboda haka ya sayi gonan ya biya shi. A cikin wannan wato Baitul Laham ɗin, a wurin aka binne Annabi Yaquba, a wurin aka binne Annabi Ibrahim, a wurin aka binne Annabi Ishaqa. Duka waɗannan, hatta duka wannan team Ahlul Bait na gidan Annabi Ibrahim nan, duka a wajen ake binne su. Ya saye shi ne gona, kuma akwai babban land ne ya saya. Don haka sai akwai makabarta a gefe, sannan kuma akwai gidajensu yadda ake yi, wato wannan gidan wani daban, wannan gidan wani daban, haka aka yi shi. Don haka da Annabi Yakubu ma ya rasu, ya ce in na mutu ku ɗauki gawa na, ya gaya ma Annabi Yusuf, yana prime minister ko kuma yana wato da mukami a can ƙasar Misira, ku ɗauki gawa na ku kai wajen. Don haka shi Annabi Yusuf ɗin ma da ya rasu, Annabi Musa ya zo ya nemi gawan, saboda Annabi Musa jikan jika.